Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Qatar ta kasance ƙungiya ta farko da ta yi adabo da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na shekara ta 2022, duk da cewar ita ce ƙungiyar da ke karɓar baƙuncin wannan gasa. Sakamakon cewar karawa da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ecuador an karkare shi 1-1. Hakan ya tabbatar da cewar duk ya duk daɗi ƙasar Qatar ɗin ba za ta tsallake zuwa zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ba. A wannan karawa dai, kafin fara fafata wannan wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ecuador ta shafa wasanni bakwai ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Amma Cody Gakpo ya kasance ɗan wasa na farko da ya taɓa zaren ƙungiyar ta ƙasar Ecuador a cikin jerin wasanni bakwai da suka fafata, yayin da a wasa na takwas ɗan wasan ya zira ƙwallo, kuma ya kasance ɗan wasa na biyu a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands da ya zira ƙwallo a wasanni biyunsa na farko a jere a gasar cin kofin duniya tun ɗan wasa Memphis Depay na ƙungiyar ta ƙasar wato Netherlands. Kazalika ɗan wasa Enner Valencia, wanda ya warware wannan ƙwallo wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta.